بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin ikon shi da yardar shi ya ba mu damar dawowa a cikin wannan karatu da muke gabatarwa a kowace ranar Lahadi da magriba, daga magriba zuwa isha'i a wannan masallaci na Bilal bin Rabah, ranar Talata, afwan, ranar Talata daga magriba zuwa isha'i a wannan masallaci na Bilal bin Rabah da ke Mabera a garin Sokoto. Yau muna Talata, 2 ga watan Rabiul Awwal, hijira tana da shekara 1447, daidai da 26 ga watan 8, miladiya tana da shekara 2025. A darasinmu na yau shine darasi na uku a cikin wannan littafi na da ke magana akan ahammiyatu tarbiya fil kitabi min alkitabi was sunna, ahamiyatu tarbiyatul abna fi daw'il kitabi was sunna ala manhaj salaf salih, wanda kamar yadda muka ambata shehin malami a Sheikh Malam Yusuf Sambo ya wallafa wannan littafi. Kuma alhamdulillahi littafi ne da ake matuƙar ƙaruwa da shi a wannan ƙasa tamu, musamman arewacin Najeriya, saboda ya yi shi ne daidai da yanayin al'ummanmu kuma da ba da shawarwari masu ma'ana. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Daga cikin manhajin da muke amfani da shi a wajen karatun wannan littafi, idan muka cimma aya ta Alkur'ani, mukan tsaya mu yi bayani game da abin da ta kunsa da kuma alaƙarta da wannan maudu'i na tarbiyya. Haka kuma idan muka cimma hadisi, shi ma za mu yi ƙoƙari mu koma ga malamai domin mu ji abin da suka ce game da wannan hadisi. Wannan shine amfanin karanta ire-iren wannan littafai. Littafai da yawa suna yawo a cikin al'umma, amma wani lokaci akwai wasu abubuwa inda suka shafi ilmoma daga cikinsu, sai mu bari muna wasa da su ba tare da mun ɗauke su da muhimmanci ba, duk da kasancewar ilimin da suka tara a ciki. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa a cikin waɗannan littafai. Na'am, a darasinmu da ya gabata malam ya yi muna bayani akan cewa hakika wannan yanayi da muke ciki, musamman wannan ƙasa da muke ciki, uwaye suna da ƙalubale matuƙa da kuma malamai suna da ƙalubale matuƙa a gabansu, saboda ta kowane hauji ana huskantar wato barazana, ana huskantar barazana ta yaƙi da ƙwaƙwalen mutane, yaƙi da tunaninsu, yaƙi da zukata, ta yanda ake so a lalata wato ɗabi'u masu kyau musamman na addinin musulunci da ya karantar da mu, tun daga kama daga tauhidi da abin da ya shafi mu'amala. Za ka isko sannu-sannu abubuwa suna ta canzawa waɗanda suke ba asali karantarwa ce ta addininmu ba, kuma ba haka muka samu daga iyaye da kakanninmu ba. To daga nan malam ya ci gaba da cewa bil haƙiƙa innal aba yaktasiruna ala tarbiyatu abna'ihim. Yace haƙiƙa uwaye suna kasawa, suna gazawa, suna kuma wato Samun rauni wajen kula da abin da ya shafi tarbiyya ta 'ya'yansu. Ya ce walhal fa'innal aulad amana, abin da muka sani kuma su 'ya'yan da Allah subhanahu ta'ala ya baka amana ne. Fi a'naqihim, amana ne akan wuyansu uwaye. Walwalidan mas'ulan an tilkal amana, haka kuma iyaye abun tambaya ne akan wannan amana da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Za a tambaye su akan gazawar da suka yi ala taqsirihim fi tarbiyyati auladihim, akan gazawar da suka yi a wajen tarbiyyar 'ya'yansu. Sai malam ya kawo muna dalili daga Alkur'ani mai girma, yana cewa kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku wanda kuka imani, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, kar kuma ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa takhunu amanatikum, kar ku ha'inci amanar ku da ke tsakaninku, wa antum ta'lamun, kuna sane da haka. Wannan aya babu shakka tana da alaƙa da wannan maudu'i da ake magana na tarbiyya. Allah subhanahu wataala ya ce kar ku ha'inci Allah, kar ku yaudari Allah. Menene ha'intar Allah? Shine wato rashin biyayya ga umarnin shi da kuma wato butulce ma umarnin da Allah subhanahu wataala yi. Allah ya faɗa muna a cikin Alƙur'ani yana cewa: alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan, shin ban yi alƙawali da ku ba ya ku ‘yan adam, kar ku bauta ma shaiɗan, innahu lakum aduwwun mubin, shi wato mai tsananin bayyanar da ƙiyayya ne gare ku. Allah subhanahu ta'ala ya yi alƙawali da mu akan wannan. Kenan biyayya ga shaiɗan ko biyayya ga son rai, don shi ke jawo ma son rai, to saba ma Allah ne, butulci ne ga Allah subhanahu wataala, ha'intar Allah ne. Wa rasul, sannan kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma saba ma alƙawali ne na wato da Allah subhanahu wataala ya da kai, sannan kuma ha'intar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah yana cewa: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, in kuna son Allah to ku bi ni, Allah subhanahu wataala ya so ku. Kama qala Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kin wa tahunu amanatikum. Mala ya ci gaba da cewa wannan aya tana cewa wa tahunu amanatikum, sannan kuma kar ku ha'inci amana da ke tsakaninku. Ha'intar amana shine ka ci amanar wani wanda a wajen sirrinka tsakaninka da shi, ko kuma a wajen mu'amala ta dukiya ko abin da ya kama da wannan, ko ka yaudare shi ya faɗa ma wani abu wanda yake da matuƙar muhimmanci ka kula da shi, sai ka je ka yayata shi. Wannan duk yana cikin cin amana. To alaƙar da ke da wannan ayar da wannan mawdu'in namu shine amana da Allah subhanahu wataala ya bayar ta iyaye, baiwa da 'ya'ya da tsakaninsu da iyayensu. Baiwa ce Allah subhanahu wataala ya baka ta samun ɗa. Wani na can yana nema bai samu ba, ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, ya sa a yi masa addu'a, ta yi ta addu'a, ta sa a yi mata addu'a, duk abin da ya kamata ta yi tana bakin ƙoƙarinta tana yi, amma ba ta samu haihuwar ba. Saboda mi? Allah subhanahu wataala yake faɗi cewa daga cikinku akwai wanda za a azurta da 'ya'ya maza, akwai wanda za a azurta da 'ya'ya mata, wani a haɗa mishi au yuzawwijuhum a dhukuran ko zukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma sai a sanya shi bakarare bai da ɗa kuma ba zai haihu ba, ko a sanya ta ba ta haihuwa. Haka Allah subhanahu wataala ya tsara al'amarin shi. To kai da Allah ya ba, to ka sani cewa amana ce Allah subhanahu wataala ya baka. To.
Alaƙar da ke ga wannan aya tsakaninta da wato wannan maudu'i namu shine alaƙa ta tambihi. Allah subhanahu ta'ala yana muna tambihi ne, yana faɗakar da mu amanar da ke ga iya tsakaninmu da 'ya'yanmu, yana kuma gargaɗi gare mu cewa cin amana da Allah subhanahu ta'ala ya baka, to babu shakka laifi ne mai girma, laifi ne mai tsanani ga Allah subhanahu wata'ala tsakaninka da shi idan kuka haɗu lahira. Allah ya kare mu. Uwaye su sani amana ce bai wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba su na 'ya'ya, uwaye maza da uwaye mata. Sannan kuma cin amanan nan to tana daga cikin wato tauye haƙƙin su yaran, haƙƙin 'ya'ya, haƙƙin 'ya'ya wanda Turawa suke magana a kan shi, ba wai a ba su freedom, a ba su dama su je su haɗi abin da suka so, su zagi wanda suke so, su ci mutuncin wanda suke so, a ce wai shine 'yanci ba. A'a, 'yanci a wurin Allah subhanahu ta'ala da manzansa shine ka tarbiyyantar da su kyakkyawar tarbiyya, wanda za mu ji bayanin dalla-dalla insha Allahu a cikin wannan karatu da muke yi a hankali, tare da istidlali na magabata da kuma malamanmu waɗanda suke ko a cikin wannan ƙasa tamu ta Mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Daular Usmaniya, sun yi littattafai game da abin da ya shafi wannan. Za mu riƙa kawo istidlali da su insha Allahu idan muka zo ga gabar da ta dace da wannan maudu'i. Sannan kuma yana daga cikin huskokin da za mu lura da alaƙar wannan aya da wannan maudu'in namu shine kasancewar 'ya'ya amana ce daga Allah subhanahu wata'ala. Kuma Allah subhanahu wata'ala da ya aiko manzansa, manzo tsira da mutum Allah su tabbata gare shi, ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Dukanku masu kiyo kuke, inji Allah subhanahu, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. "Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati", kowannen ku za a tambaye shi abin da aka bashi kiyo. Wannan hadisi tabbas hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim duk sun hitar da shi, hadisin Abdullahi Ibn Umar. Sannan wannan aya tana hani akan cin amana na yaudara daga kula da tarbiyyar 'ya'ya. Mafificin cin amana shine a yi kalin ko oho da kula da tarbiyyarsu, na rashin karantar da su girman Allah, imani da abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u. Mafi muni shine a ƙi karantar da su Alƙur'ani, kuma a ƙi kula da kyawawan ɗabi'un da ya kamata a koya musu. Karantar da 'ya'ya Alƙur'ani yana da matuƙar muhimmanci, kuma mun sani duk wanda ya tashi a ƙasar Hausa ya san abin da iyayen shi za su fara aza shi kenan a kan shi. Har kakanni sun sani, uwaye ma sun san kakanni abin da suka fara aza su gare su kenan, a je a kai shi makarantar Alƙur'ani ya karanta Alƙur'ani har ya sauka. Shi yasa nan ƙasarmu ake farin ciki ƙwarai da gaske idan an ce yaro ya sauke ko yarinya ta sauke Alƙur'ani, ko kuma a ce ta haddace Alƙur'ani ko ya haddace Alƙur'ani, saboda abu ne wanda aka aza mu bisa gare shi, tarbiyya mai matuƙar amfani, wadda ita ce ke mabuɗi ga kowane ilimi da kuma mu'amala kyakkyawa tsakaninka da al'umma. Saboda mi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambayi Aisha menene ɗabi'unsa, sai ta ce: "Kana khulquhu alquran", ɗabi'unsa su ne Alƙur'ani. Wato duk kyawawan ɗabi'un da kake ji cikin Alƙur'ani, to manzo Allah ya tattara su. Kenan in kana son ɗanka ya samu kyakkyawan tarbiyya, to ka karantar da shi Alƙur'ani. Yana daga cikin rashin kulawar da mafi yawa ake fama da ita a yanzu shine idan yaro ya taso, babban tunani da ya kai 'yan shekaru 4 ko shekara 3, sai a yi ta tunanin wace nursery za a sa shi. Sai ka ga uwaye farin cikinsu su ji yaro na turanci tun yana nursery, a ce yana magana turanci na hitowa ga bakin shi, sai ta ji daɗi.
Daɗa in ta ga wata ƙawarta ta zo a gidan, ta ji yaro na turanci, ita ma sai ta yi mi, sai ta ji cewa ta faɗa ma uban yaron nan ita ma makaranta kaza take so a kai ɗanta, saboda ɗan wance ta ji lahiya lau yana turanci, duk magana ta turanci ana iya yi da shi. Wai shi ne burgewa. Wanda yake wannan saɓanin abin da muka sani ne, saɓanin kuma tarbiyya da ya kamata mu sani. Ba laifi ba ne yaro ya iya yare, domin yaren yana iya taimaka masa. Yare kowane iri ne, yaren Larabci, yaren Turanci, yaren Faransanci, yare na China da sauransu, dukkaninsu suna taimaka mishi ga mu'amala, wanda in Allah ya kaddari ya je wata ƙasa, ko harkar kasuwanci, ko harkar karatu, ko harkar aiki, sai ya zama wannan yaren ya masa sauƙi. Amma kar mu ɗauka cewa gaya abin da muke so ga 'ya'yanmu, abin da a gaya matuƙa shine su iya turanci. To in sun iya turancin sai mi? Su Turawa suna can riƙe da yarensu, kuma suna alfahari da shi, suna jin daɗin shi. To kai ka saki naka yaro tun yana ƙarami, abin da ya kamata ku koya mishi yaren uwarsa, yaren shi, ya san shi, ya fahimce shi. Ko ina an ka ce Bahaushe ne, zai ce eh, Bahaushe ne. In ba Fulatani ne, ce ba Fulatani ne, yana iya faɗin wannan yaren. To amma ka ma hasarar shi, ya zama tun yana yaro ƙarami ka haɗa shi da waɗanda za su koya mishi wani yare daban, wanda hatta da yaren ka ma zai hasarar mafi yawa daga cikin kalmomi ya rasa su. Wannan ba wani gwanan cewa ba ne, ba wani ƙwarewa ba ce. Babban muhimmi shine ka sanya masa Alkur'ani a cikin zuciyarsa, don da nan ne zai ɗauko ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce kana khulquhu alqur'an. Kuma zai samu kyawawan ɗabi'u waɗanda a cikin Alƙur'anin duk an yi magana a kansu. To wannan shine abin da yake da matuƙar muhimmanci mu kula da shi a cikin wannan aya. Wa antum ta'lamun, Allah ya ce kuma kuna sane. Wato ya nuna cewa idan ka ƙi kula da amanar da Allah subhanahu ta'ala ya baka na tarbiyyar 'ya'yanka, to ka sani da cewa ka yi zunubi babba, musamman ma a ce ganganci ka yi. Maimakon yaron kai iya karatun Alkur'ani daga shekara kaza zuwa shekara kaza, zai iya karatu daga hizib kaza zuwa hizib kaza, kai babban tunaninka shine in ya ƙara nursery ya fahimci yana iya karatun turanci, in ya shiga firamare ko ka ya ƙara firamare ya iya lissahi, duk abin da ake so na lissahi ya iya. Ko da ya shiga a secondary school sai ya zama kawai revision ne kawai ake ta mishi, tun daga nan nursery da firamare ya kware duk karatun da ake so a yi. Wanda shine zaka isko wani yaro ko da yaka karewa sai a ta yi mishi jumping, ko da ake zuwa a university nan zaka isko wurin admission ana ganin ma yayi ƙarami, kuma gashi duk abin da aka buƙata ya iya. To me ake buƙata? Sai a ɗauke shi jami'a mana. To in ya zo jami'a nan ne zai hulɗa da waɗanda kowa ya ɗauko tashi tarbiyya daban. To nan ne za a iya samun matsala. Kai gaya ka ya iya karatun nan na turanci kuma ya iya shi, ya iya a karatun nan da ake buƙata na western karatu ya iya shi. To sai mi? Sai ya riƙa ɗaukar wasu ɗabi'u waɗanda suka shafi al'adun wa'ancan da ya iya yarensu, yana fahimtar yarensu, duk inda duk abin da za su faɗi yana fahimta, da haka sai ya ta koyon ɗabi'unsu. Allah shi kiyaye mu. Mala ya ci gaba da cewa wa fil hadis, a cikin hadisi ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa addibu auladakum, addibu auladakum, kamar yadda mala ya ce addibu auladakum ala thalasi khisalin, ku tarbiyyantar da 'ya'yanku akan ɗabi'u guda uku: hubbu nabiyikum, son annabinku, wa hubbu ahli baitihi, da son iyalan gidansa, wa qira'atul qur'an, da karatun alqur'ani. Wannan hadisi, hadisin ma'anarsa kamar yadda malamai suka ce ma'anarsa ma'ana ce mai kyau ƙwarai da gaske, domin mi abinda duk ya jero guda uku a cikin wannan hadisi kyawawan ɗabi'u ne waɗanda shari'a ta karantar da su. Amma sai dai malaman hadisi sun ambaci wannan hadisi cikin hadisan da ba su hito daga lafazin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Wannan kuma yana cikin amfani da fa'idar karanta littattafai na magabata, kamar yadda muka ambata, na malamanmu na yanzu da kuma malamanmu na gaba. Saboda mi? Su sun yi nasu ƙoƙari, kuma ƙoƙari ne matuƙa wanda yake muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da mafificin alkhairi akan kyawawan ayyukan da suka yi da kyawawan niyoyinsu. Amma wannan ba zai rasa a samu irin wannan ba, saboda wasu hadisai da suka yawaita a bakunan mutane, za ka isko ko a cikin littattafai sun yawaita, sai ka isko malamanmu suna sa su, alhali kuma malaman hadisi sun yi magana a kansu. Wannan hadisi, malaman hadisi sun ce baya cikin sahihan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi wanda ya yi bayani cikakke game da wannan matsala ta wannan hadisi da lafazinsa shine Silsilatul Ahadisu Sahiha, Silsilatul Ahadisu Da'ifa ta Imamu Albani. Ya hitar da wannan hadisi a lamba ta 112. Ya ce wannan hadisi baya daga cikin hadisai waɗanda suka inganta a lafazin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ma'anarsa ma'ana ce mai kyau, kuma kowace ma'ana tana da wani hadisi ko ayi Alkur'ani da ta goya masa, wanda idan muka ɗauko ta a can za mu yi amfani da ita can, saɓanin wannan lafazi da aka ce bai inganta ba. Misali, hubbu nabiyikum, sun annabi yana cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wataala ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Allah subhanahu wataala ya ce: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah", ka ce musu in kuna son Allah to fattabi'uni yuhibbukum Allah, ku bi ni, Allah subhanahu wataala ya so. Don haka biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta cewa Allah subhanahu wataala yana son ka. Sannan kuma yana daga cikin ɗanɗano na imani ya zama Allah da manzansa su ka fi so fiye da mahaifinka, fiye da mahaifiyarka, fiye da dukkan al'umma. Haka hadisi ya zo ingantacce. Kaga kenan son annabi ya zo a hadisai daban-daban. Na'am. Sannan na biyu, hubbu ahlu baitihi, sai iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan hadisai da dama sun zo akan iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Son su ibada ne, son su da ƙaunarsu da duk abin da ya kamata na girmamawa gare su ka yi wannan shi ma ibada ne. Suwa ne iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? To nan ne gizo ga saƙa, nan ne aka samu saɓani tsakanin mafi yawa daga cikin malamai. Na farko, akwai malaman da suka tafi akan cewa ahlu bait, in aka ce iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ahlu bait, to su ne matan shi da 'ya'yan shi da dangin shi makusanta, su ne Banu Hashim. Wannan abinda jamhurin malamai suka tafi a kan shi kenan. Dalilin shigowar matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine a cikin Alkur'ani Allah ya ambace su: "Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i." Allah ya ce ya ku matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya kuke da sauran mata ba, ba ɗaya kuke da sauran mata ba. Haka ne kuma matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam iyayen al'umma ne. Duk wani musulmi, wa ummahatuhu wa azwajuhu ummahatukum, haka Allah ya ambace su. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatukum. Allah ne ya kira matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa uwayenmu ne. Duk wani musulmi matan manzan Allah iyayen shi ne, ko da uwayensu ne, ko irin suwa Abubakar da Umar suna da ɗiya waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura. Amma a wannan ɓangare Sun zama uwaye gare su a ɓangare na mahanga ta shari'ar musulunci da ta ambata, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata ta hanyar girmamawa. Sannan kuma a cikin wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lastunna ka ahadin min nisa'i in ittaqaytunna, sai ke cewa, na'am. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ina so in kawo wa azwajuhu ummahatukum. Shi ba akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ahal, ya ambace ta da kalmar ahal, amma ta da ni, amma cikin wannan cikin sura ne tabbas, dan na gan shi ma ɗazu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace su da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shigar da su akan ahal. Akwai kalmar inda ahal ɗin ta zo, an mantar da ni ita, amma kuna iya bincika mu na kila. Sannan cewar da Allah subhanahu wa ta'ala yi, cewar da hadisin ya zo wa hubbu ahli baitihi wa qira'atul Qur'an. Amma hubbu ahli baitihi, hadisi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ingantaccen hadisi da Muslim ya ruwaito cewa udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti. Manzo Allah yana ta maimaita wannan kalma, yana ce muku ina haɗa ku da Allah ku girmama iyalan gidana, ina haɗa ku da Allah ku girmama su. Sai kashi na biyu, waɗanda suka kira Ahlul Bait da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kawai su ne Ahlul Bait, su ne ko su 'ya'yan Fatima, 'ya'yan Fatima Hassan da Hussein da kuma zuri'ar da ta biyo cikinsu, su ne waɗanda suke mabiya Shi'a sun tafi akan cewa babu wani Ahlul Bait in ba Hassan da Hussein ba. Kai wasu su ma kamar Shi'a Imamiya sun tafi akan cewa Husaini kawai banda Hassan, saboda Hassan ya yi musu abin da suka ganin ba daidai ba, don haka Husaini kawai shi ɗaya a Ahlul Bait da shi da zuri'ar shi dukkaninsu. Da an ce Fatima to sai na Aliyu, sai Fatima, sai Hussein, saura duk a jaye su gehe, saura duka waɗanda suka shigo cikin wannan zuri'a su ne Ahlul Bait a wurin 'yan Shi'a. To amma Ahlus Sunna duka sun tafi akan cewa iyalan gidansa, danginsa makusanta Banu Hashim duk suna cikin Ahlul Bait, kuma da wannan dai muka tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Al-Hasan wal Hussein yake cewa shababu ahlul janna, wato su ne matasa na gidan aljanna, abin nan, waɗanda suke shagabanni na matasa a cikin aljanna. Don haka Alhassan wal Hussein, in muka ce Hassan mu ba mu ɗebewa mu ce babu Hussein, da Hassan da Hussein dukkaninsu ɗaya ne gare mu a wurin daraja, don dukkaninsu 'ya'yan Fatima ne kuma 'ya'yan Saidina Aliyu ne radiyallahu anhu. Amma a wajen in Shi'a ba ka taɓa jin sun ambaci Hassan, sai dai koyaushe ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Sun fitar da Hassan saboda suna ganin bai yi musu daidai ba, bai yi musu abin da suke so ba, saboda shi ya nemi ba za a yi yaƙi ba, ba za a zubar da jini ba. Shi ya nemi cewa kawai shugabanci Allah ke ba da shi, ya sakan ma waɗanda suka ji cewa su a shugabanni a wannan lokaci, shi ya dawo ya ci gaba da mu'amalarsa tare da al'umma. Amma shi Hussein sun ja ra'ayin shi, suka ja shi har suka tafi da shi, suka kira shi ya zo inda za su yi mishi mubaya, kuma ƙaddarori suka faru, ya tafi can ga hanya. Sannan su kuma masu mulki na wannan ƙasar suka aiko yaransu su tare shi su hana shi shiga, kuma wannan yasa har Allah ya ƙaddari rasuwarsa a wannan lokaci. Alhali su waɗanda suka gayyace shi sun ƙi zuwa su riƙa mishi, suna dubbai ɗaruruwa a cikin garuruwansu, su da suka aika mishi gayyata sun ƙi hitowa su riƙa mishi wannan wato faɗan. Sai zama an yi faɗa da shi, sai waɗanda suka biyo shi, waɗanda suke tare da shi, a su kuma waɗanda suke an aiko su domin su tare shi su hana su shiga, kamar yadda bayani ya gabata, sun hana shi, kuma abin da ya faru ya faru. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Ya shiryar da mu, ya aza mu bisa ga hanya. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala ya riga ya nuna muna a cikin Alkur'ani game da irin abin da ake so na kiyaye 'ya'ya. Yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara." Ku kiyaye kawunanku da iyalanku daga wuta. Yana daga cikin kiyaye kawuna da iyalai daga wuta shine a karantar da su saƙon Allah wanda kiye shine cikin Alkur'ani, a karantar da su karantarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jumlatan wannan hadisi, tabbas hadisin ma'anarsa ta inganta a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, illa lafazin shi ne malaman hadisi suka tabbatar da cewa bai inganta lafazin daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma wannan ita ce amana ta ilimi. Mala ya ci gaba da cewa: wa fil hadis, a cikin hadisi, an Anas قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله سائل كل راع عما استرعاه أحفظ أم ضيع حتى يسأل الرجل من أهل بيته. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi kowanenku da aka ba kiyo, zai tambaye shi an mastar'ahu, daga abin da aka ba shi kiyo, a hafiza am dayya'a, ya kiyaye abin da aka ba shi kiyo, am dayya'a, ko ya wulaƙanta wannan abin da aka ba shi kiyo. Hadisi ya ci gaba da cewa: hatta yas'alur rajul an ahli baitihi, har a tambayi mutum akan ahlu baitihi, iyalan gidansa, iyalan gidansa, ya ya ba su tarbiyya, ya ya kula da su. Wannan hadisi, hadisi ne tabbas ya inganta kamar yadda muka ambata, hadisi ne na Muslim inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati", hadisin Abdullahi Ibn Umar. Kuma wannan shine cikon hadisin kamar yadda a malaman hadisi suka tabbatar. Wannan hadisi ne ingantacce da Muslim ya rawaito. To menene ma'anar wannan hadisi? Ma'anar shi shine wajibi ne ga dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba amana ya kula da amanan nan tun tashin farko. Abin da ya shafi akhlaq, kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u, ya san Allah, ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ce. Idan aka sami wani abu kaɗan ya shigo a cikin tarbiyyar shi, komai ƙarancin shi, kar a yi wasa da shi. Kamar mi? Kamar bayyana batsa, kamar kalamai na batsa, kamar bayyana wato tsiraici, kamar irin wasu ɗabi'u na al'adu waɗanda suka saba. Irin misali a ce mutum ya yi wani aski wanda aski ne koyi ne da waɗanda suke ba musulmi ba. To duk irin waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke taɓa muruwa waɗanda ya kamata a ce an yi kula mai matuƙar muhimmanci a kan irinsu, saboda mi? Zunubin da za a ɗauka na ɗaya kenan. Na biyu, saboda fitinar da ke za ta faru a can gaba. Duk wanda ya koyi fasadi ko fasikanci tun yana ɗan ƙaramin yaro, to za ka isko kafin ya girma waɗanda zai shiga cikin wannan da'irar suna da yawan gaske. Kuma wanda zai samun laifi a ciki shine uwaye da suka gani suka ƙi tsawatawa. Da yawa za ka isko a cikin gidaje, za ka isko wasu uwaye suna ganin abu suna ɗaukan cewa ba komi ba ne, amma su ƙi tsawatawa. Ɗauki misali, za a bar yaro ƙarami wanda bai da wayo, a bar shi tare da 'yar aiki ko a yini ba a dawo ba. To idan ba Allah ya sanya mata imani ba, ko ita tana da tarbiyya, tun daga nan za ta iya lalata mishi rayuwa. Haka ko a bar yaro tare da, a bar yarinya tare da wani ɗan uwa wanda yake ba muharraminta ba ne, a bar su a cikin gida wurin da babu kowa, babu wanda ke shigowa, su ɗaya ne, suna iya yini ma babu wanda ya shigo a gidan. Bayan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa: "La yakhlu wannan rajulu bi imra'atin illa kana shaytanu thalithuhuma." Babu mutumin da zai keɓanta da wata mata wadda ba muharramarsa ba, ya keɓanta, face shaiɗan ya zama shine na ukunsu. Da haka in ya zo zai ta kewaya a kansu. Yana yiwa miya barin su ma da aka yi a kunna wani fina-finai Waɗanda fina-finan nan akwai matsala, sai mata da miji ya kamata a ce suna ganin waɗannan fina-finan, amma yaran nan su kunna, babu kowa mai tsawata musu, don haka za su yi abin da suka ga dama. To barin su a cikin wannan yanayin sannu-sannu zai haifar da matsalar da su uwaye ba su santa ba, kuma sannan ta yi ta tafiya, sai lokacin da matsalar ta ɓaci sannan za a gano lokacin da ba ta tarwa. Saboda akwai wani abu in yadda su a cikin zuciya zai iya shekaru 20 bai fita ba, ko kuma in ya fita ma sai dai ya zama ya bar tamu. To balle kuma in ya ci gaba da tafiya, za ka isko abubuwan da muke kallo a cikin gidaje da yawansu za ka isko ɗabi'u ne na wasu, wasu kuma ba don komi ba suka yi su, sun yi su ne don neman kuɗi, sun yi su ne don neman kuɗi. Da haka abun nan da zai samu, neman kuɗin nan da zai yi, ko da ya saba ma al'adarmu da ɗabi'armu da zai iya kawo baɗala a cikin al'umma, ba ruwan shi, shi dai ya yi ne don neman kuɗi. Don in bai yi haka ba, ba zai ƙawata series ba, zai ƙawata fim ɗin shi ba. Ka ga matar da ba matar aure ba gare shi, da sunan an yi kwaikwayon matar aure, ta zo ta kwanta gado, yana zaune a kusa ga gadon. Kuma a daidai wannan lokaci, don ɗaya rashin kunya, masu ɗaukar su suna nan da yawa zagaye da su. Wani lokacin ma in ta koma ta canza wani dressing, ta canza wani kalar kaya, sai wani ya zo ya koma ya ce mata ɗaurin da ta yi bai yi ba, bari a gyara mata, a yi kaza, a yi kaza. Kuma duk wannan da sunan neman kuɗi, amma kuma duka su ne za ka isko a gidaje an runguma, su ne ake kallo. To wa'innan abubuwa da yawansu za ka isko sannu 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 suna shiga, suna tasarrubi na dasa wasu abubuwa waɗanda suke za su iya aibanta ɗabi'u, za su iya aibanta halaye, kai har za su iya aibanta mustaqbal na yaranmu. Duk wanda ya saba da irin wannan, za ka isko ko da Allah ya ƙaddare shi ya kai ga wani mataki, sai ka ga su ne zai iya tallaba irin waɗannan 'yan wasan kwaikwayon, su ne zai iya ɗaukan maƙudan kuɗi ya ba su. Saboda mi? Ya saba da wannan, yana ganin jin daɗi ne, yana ganin wani abun burgewa ne, alhali da shi da 'ya'yan shi ga baki ɗaya abin da ya kamata ya yi, dukiyar da ya kamata ya taimaki mahaifiyar shi da ita, wallahi za ka isko ita ce zai ɗauka ya miƙa ma wata 'yan wasan kwaikwayo. Ko 'yan uwan shi ma suna nan suna buƙatar ya taimaka musu da koda jari, amma za ka isko wannan dukiyar yana ɗaukar ta ya ba 'yan wasan kwaikwayo. Matar shi tana da buƙata, amma duk wannan bai kula, illa su ke ba shi shawa, su ke burge shi, sai ɗauki nauyinsu, kaza zai musu kaza, zai musu kaza, zai musu kaza. Za ka isko wani ba ma wai maganin fasikanci yake da ita ba, a illa kawai dai tana burge shi. Ai ba shi ba, har maza. Za ka isko har maza saboda wasan kwaikwayo kawai ya ɗauki motar miliyan 70 ya bashi, miliyan 100 ya bashi, ya bashi kyauta, ɗan wasan kwaikwayo, wanda wannan miliyan 100 tana iya gina mai masallaci wanda har lahira, har kabarinsa shekara 1000 yana kwanci kabarinsa, lada na je mishi har ila yawmil kiyamati. Amma zai iya ɗaukar wannan yayi, yana ganin cewa wani abun burgewa ne shi gare shi. Kuma akwai su da yawa, ƙaruwa suke yi. Kuma alhali wannan ba wai tarbiyya ake koyarwa ba, abin da ɗaya ake koyarwa kawai neman kuɗi. Ai da yawa suna faɗi cewa abin da suke samu a wannan daga darakta ɗin da ya sa su wannan acting, abin da suke samu ba wani abun kirki ba ne, sai dai waɗanda suke kallon su, su ne za su kiransu su riƙa ba su ɗannan kuɗaɗen. To ala halin ya kamata mu yi kanmu karatun tanatsu. Duk abin da ka sani zai iya cutar da akhlaq, kyawawan ɗabi'u na yaranmu, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi yaƙi da shi, kuma ka nemi ladar wannan ga Allah subhanahu wata'ala, domin Allah subhanahu wata'ala yana sane da duk abin da muke aikatawa. Allah shiryar da mu gaba ɗaya. Ai da yawa yawan wasu waɗanda suke social media ba wai 'yan wasan kwaikwayo ba ne, Amma wata fitsara da zaka ga wata tana yi a wasan abin nan a TikTok, ka san ba komi ba ne, yawan wa'annan kallace-kallacen ne da ta zama addicted akan wannan. Ita kuma ba ta iya shiga cikin su, kila ba ta kai can ba, ko ba ta iya samun damar tafiya can cikin wa'anda suke wannan wasan kwaikwayo, sai ta kirkiro wa kanta ta ci gaba da yi. Da haka in tana yi tana baɗalar nan ne za ta samu followers. In ta samu followers, wannan kamfanin zai ba ta kuɗi ai ko a Facebook, ko a TikTok, ko a YouTube, ko a ina, yawan followers ɗinka da liking ɗin da ake ma. Da haka ita yawan fitsarar da za ta yi, yawan alfashen da za ta yi, yawan baɗalar da za ta yi, shi ke jawo mata followers. Da haka nan ne za ta samu kuɗi. Ita kuma in ta ga tana samun kuɗi suna sauka cikin akawun ɗinta, ba za ta taɓa bari ba. Komi an ka ce ta bari, ba za ta bari ba, saboda mi? Ita kasuwanci take yi. To kaga wannan ba komi ba ne, sanadiyar ƙasarmu sannu-sannu har ya shiga cikin zukatan yara matasanmu, har su ga cewa ba su da wata harkar yi in ba tallar baɗala ba, in ba tallar fitsara ba. Shi ɗaya za su yi su ga cewa sun samu hanya ta samun kuɗi. Wanda yake kuma in irin wannan hanya ce wanda za ka ɓata wasu, shiya na kuɗi na zo maka, shiya na azaba da zunubai suna zo maka a cikin akawun ɗinka, to tir da irin wannan akawun wanda kuɗi za su cika a cikin akawun ɗinka, amma zunubin da za ka isko lahira ya fi ƙarfin a misalta. To tir da irin wannan akawun. Allah ya shirya da mu baki ɗaya. Malam ya ci gaba da cewa, wa in kanat laka ala auladi huququn mashru'iyya, wa idza kanat laka ala al-auladi huququn mashru'iyya fa alayka wajibatun wa mas'uliyya. Idan dai har kana da, wato ga iyalanka kana da haƙƙi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azama na shari'a, to lalle ka sani cewa kana da wajibai da kuma mas'uliyya. Mas'uliyya shine wato matakai na abinda zai zama abinda za a tambaye ka kan shi. Tun yaronka yana, tun kafin ma ka aure ta, mahaifiyarsa, ka zaɓan mishi mahaifiya ta ƙwarai, ka zaɓi mishi mahaifiyar da za ta ba shi tarbiyya. Wannan gaskiya alhamdulillahi, da yawan matasa, matashi ko da shaiɗan na jan ra'ayin shi yana baɗala, za ka isko in ya zo yin aure sai dai ta kirki yake so ya zama. Me yasa? Saboda 'ya'yan shi yake so su zama na ƙwarai. Shi ya san ba daidai yake ba, amma in zai aure za ka isko yana neman ta kirki, yana neman ta gari wadda mi za ta ba 'ya'yan shi tarbiyya. To tun daga zaɓen uwa, ka zaɓa wadda za ta ba taimaka wajen tarbiyyar 'ya'yanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana aure saboda abubuwa guda uku. Mutane don wayannan abubuwa guda uku suke aure. Za a yi aure don kyawu, wasu don kyawu, kyawunta kawai, ba da zaran tana da kyau, bai da wata matsala, bai da wani abun tambaya, next abun da zai tambaya, ban ba wani bincike da zai yi, tana da kyau, to shikenan yana jin zai aure ta. To ana aure don kyawu, sannan kuma ana aure don dukiya. Dukiya ko? Dukiya. Abu huɗu kenan. Don dukiya, 'yar masu kuɗi ce, kowanta yana da dukiya, kowanta yana da babban mukami, aiwanta minista ne, aiwanta sanata ne, aiwanta babanta sanata ne, aiwanta kwamishina ne, aiwanta gwamna ne, aiwanta ƙanin gwamna ne, aiwanta kaza. An gane ko? Kahin nasaba, dukiyar, ai saboda kuɗin da ke gare shi, an gane ko? Shi ake ana aure saboda wannan. Sannan ana aure saboda nasaba, suna da sarauta kaza, ko yanzu su adda mukami kaza, su an riƙe da kaza. An gane? Ana aure saboda nasaba. Yar sarauta ce, ai jikanyar sarki wane ce, sarkin gari kaza, jikanyar shi ce ko ɗiyar shi ce. Sannan kuma ana aure saboda addini. Addini ba wai ana nuhin mai karatu wadda karatu ke gare ta ko ta haddace ba, a'a, wadda take da addini ita ce wadda take da karatu kuma da tana aiki da karatun.
Ba ta haddace Ƙur'ani ba, amma da ita ake taka rawa gaban mai kiɗi, an gane, a wurin dina. Ba irinta ba. Akwai wadda za ka isko tana da karatu, amma ɗabi'u na baɗala ba su yi ta cikin ranta ba. Duk inda ake zuwa harkar baɗala, ita tana so ta tafi, tana da sha'awar wannan, zuciyarta tana so, ba irinta ake nufi ba. Wadda take da addini ita ce mai ɗabbaka aiki na addini, tana kula da sallah, tana kula da duk ko ƙannanta sun kai abin da ba daidai ba na wanda zai taɓa musu tarbiyya, za ta tsawata. Sannan ita kanta za ta kiyaye kanta akan tarbiyya. Duk abin da ya shafi tarbiyya na zubar da mutunci ba za ta yi ba. To wa'annan su ne ake aure kansu. Amma manzo Allah ya ce alaika bi zati din, na hore ka, na zaɓan ma ma'abuciya addini. Taribat ya daka, na za ka huta, babu wani tashin hankali. In ka auri mai kyau, za ta kullum za ta riƙa ma wulaƙanci, ta ji cewa ai in ka sake ta tana da dubu waɗanda za su aure ta. Don haka kakka gaya mata magana, ita ga abin bakin abin da ta yi shine ta yi. Za ka yi ta koyaushe kana haƙuri. In ba ka yi hattara ba ma, in ba ta da cikakkiyar tarbiyya, za ka isko tana sauraren duk ta hita. Wani ce ɗani can ya ce mata wallahi ta yi kyau, ko wurin buki ta hita ta sa gyale ko ta matsa jikinta, tana ganin cewa ai wurin buki kamar wai an yahe musu, suna ganin cewa kamar wurin buki an yahe musu. Suna iya zuwa, tana mata aure, amma a wurin buki za ta iya bayyanar da tsiraicinta, ba ta la'akari da mazan da ke wurin da kuma mata, har fasikan mata 'yan lesbian akwai, duk ba ta la'akari da wannan, sai ta yi don kawai a kama cewa tana da kyau. Wani in ya ci gaba da yaba ta, in kai an yi rashin sa'a ba ka yaba ta, ya ci gaba da yaba ta, za ta yi ƙoƙari wani lokaci har ya ce ta bashi nan ba, ta bashi nan ba. Sai kai tana kana zaune gida amma tana cacin da wani, kuma wurin buki ta haɗu da shi, kuma mata aure ce. Duk a wannan zamani ana iya samun wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka auri ma'abuciya addini, taribat ya daka, sai ka huta. In ka aure ta saboda nasaba, za ta yi ma gori da haka. In ka aure ta saboda kuɗi, kai ma za ka sha wuya. Saboda mi? Ba a ɗora mata nafaka ba, amma ka ce saboda kuɗinta, ko dai gidansu a aiko ma da nafaka, ciyarwa kenan, ko kuma ita ta sa dukiyarta ta kai, kana kwance kawai, ita ɗaya a komi da komi, ita za ta sawo, ita za ta yi cehwane, za ta yi komi, sai kawai kwankwancinka. To irin haka nan zai sami, sai sa gori ya shiga, kuma ita ba ɗora mata ba. Tabbas ko kuɗin makaranta aka bar mace da biyan su, tsakani da Allah sai ta ji abin ya yi mata nauyi. Kai ko marayu ne take riƙe da su, ka bincika ka ji, za ka ji tana wahala, koyaushe tana complain. Saboda mi? Asali ba ita an ka ɗora mawa. Shi yasa aka ce idan an rasu, wa ko uba ko ƙanin uba ya ɗauka, saboda ita mace ba a yi ta don haka ba, ba a yi ta don ta ɗauki nafaka ba, sai dai in ta zama dole wannan ta yi haƙuri ta ɗauka. Amma in ka ce a batta da nafaka, to wannan complain da za ta yi ta yi ma na nafaka, ko shi ɗai ya ishe ka ya zama babu cikakken respect tsakaninka da ita. Allah shiryar da mu baki ɗaya. To tun zaɓen uwa, ka zaɓen mishi wadda an mai addini za ta ba shi tarbiyya. Sannan wajen haihuwa, lokacin ciki, ka ta roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita lafiya kuma ya baka masu albarka. Sannan idan aka haihu, sannan ka riƙa kula da abin da ya shafi renon shi, duk abin da addaidai da wanda ba daidai ba ka zama mai kulawa. Wanda addaidai an aje shi, zaka isko wani lokaci mata suna da sakaci, ko ana aje shi kawai ya je ya kai kai ne wajen da ruwan zafi suke, ana aje shi ya je ya kai kai ne zuwa ga abin da ba daidai ba. To wannan dole sai ka yi monitoring, kuma kana ƙoƙarin faɗakar da su ga irin waɗannan muhimman abubuwan. Yana girma, sannan kuma abin da ya shafi kalmomin da zai fara da su, ba zagi ba, ya fara da kalmomi masu kyau. Da an ji ya ɗauko zagi a wani wuri, a tsawace shi. Sannan kuma a ci gaba da sanya masa Alkur'ani.
Yana buɗe baki, maganarsa tana buɗewa tare da Fatiha, tare da ƙula'uzzai, yana buɗewa tare da su. Yana fara iya magana, yana fara iya karatun Alkur'ani, sai ya zama karatun Alkur'ani yana akan harshensa. To haka tarbiyya za ta ci gaba da tafiya, da kai da ita kuriƙa, da kai da ita kuriƙa, har Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ladat ana sanya muku duk abin da kuka yi. To in aka zo ga mujtama, to nan ne ƙalubale yake. Mujtama su ne mi? Su ne abokan hulɗa na unguwa da makaranta. To nan jan aiki yake gabanka, don kullum yadda ya dawo sai ya ɗauko wani abu. To irin duk abin da ya ɗauko za ka iya zaunawa da shi ka tace mishi mai kyau da mara kyau. To za ka ji cikin ɗan shekaru ka samu fa'ida mai girman gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Karatunmu insha Allah nan zai tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka ga abin da muka karanta, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya sanya mu da su cikin mizan hasanat namu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.